Duk laifin da muka yi, kar mu ji tsoron Allah zai gafarta mana ko ba zai gafarta mana ba, zai gafarta. An fahimta? Duk abin da yake faruwa da mu, kar mu taɓa jin cewa wai mu mun halaka kuma ba za mu haɗu da Allah ba lafiya, za mu shiga wuta. Kar mu yi wannan tunanin, don ba wanda Allah halice shi face yana yin laifi. Kuma kar ku manta, mu ɗin mu bayin Allah ne. Ku gyara wa baba kujerun shi ba masu hankali a cikin ku ne. Ina fata mun fahimta. Don haka kar mu taɓa mantawa da cewa, kar mu taɓa mantawa da cewa mu ɗin mu bayin Allah ne, kuma da mu yi laifi, kuma Allah za mu roƙa kuma zai yafe mana. Kar ku manta da hadisin da muka karanta wancan satin. Da ba din a ce ku kuna yin laifi kuma ku nemi Allah ya gafarta muku ba, to da Allah ma ya tafiyar da ku ya kawo wasu wanda da su yi laifin su nemi Allah ya gafarta musu. To ya gwada maka kai ɗin kai ɗan adam ne, kai ɗin kai da ka yi laifi, a da ka yi laifi, to yanzu ka tuba wa Allah. Da ka yi zina, kar ka ce wai kai kai halaka halaka, ka zo ka tuba wa Allah. Da ka yi kisan kai, kar ka taɓa tunanin cewa wai kai tun da ka yi kisan kai ka halaka. A'a, ka dawo ka zo ka roki Allah ya gafarta maka. Ina fata mun fahimta. Jin cewa yanzu ni na riga na ɗibi abin da ya fi ƙarfi na, shikenan in tantara ina wa zan je wuta, wannan shine abin da manzon Allah ya hana. Ina fata mun fahimta. Shi yasa muka ce muku saɓani ne na malamai kan cewa idan laifi da aka kasa ta gida biyu ta ta'allaka da ran ɗan adam, wato ta ta'allaka da ɗan adam, Allah ba zai gafarta ta ba. Me ya faru ne kan? Waye a ciki? Ku fito da Allah. Da fawa banka aka ce a haɗa. Ina Mahir? Ka je ka ce yi sauri. Ibrahim, ku je tare. Ina fata muna fahimta. Kar ka taɓa tunanin wai cewa kai Allah ba zai gafarta maka ba. Duk abin da ka yi Allah zai gafarta maka. Kamar yadda muka faɗa, malamai sun samu saɓani. Wasu daga cikin malamai abin da suka ce, kuna fahimta? Wasu daga cikin malamai abin da suka ce, Allah zai gafarta maka ko da haƙƙin ya ɗamfara da na ɗan adam ne, in dai har ka zo ka tuba, kyakkyawan tuba, kuma ba za ka ƙara yi ba, to Allah ya yafe maka. Ina fata mun fahimta. Tunda bayan da ka iya, to Allah ya yafe maka. An fahimta? Domin in ɗan adam ne, akwai wanda in ka masa laifi duk inda za ka yi Allah ba zai yafe maka ba saboda mugunta. An gane? Kai kuma ka nace, ka nace, ka yi nadama, ka yi nadama, abinda kai ɗin nan kana roƙon Allah ya yafe maka, kar ka haɗu da Allah akan wannan yanayin. To tunda ka yi, ka yi, ka yi, ka tuba kuma taubatan nasuha har abada, kuma ka yi nadama, ba za ka fara, ba za ka koma ba. Wata laifin ma in dai da son ka ne kai ba za ka sake yi ba. To shine wasu malamai da yawa suka ce ya halatta tubanka, Allah ba zai kama ka da shi ba. An gane? Wasu malaman kuma suka ce a'a, tuban dole sai ka je ka nemi wannan mutumin ya yafe maka, in ba haka ba to ku haɗu a gaban Allah. An fahimta? Ka je ka duba cikin Dalilul Falihin, zaka gani, ka karanta babin farko na at-tauba, zaka ga yanda malamai suka yi ta kawo wannan magana da yadda aka kawo hikaya na wasu malamai waɗanda suka kawo wannan maganan. Ka duba cikin kuma Ashamil, zaka ga yanda ya kawo wannan maganan, shi ma ya warware wannan mas'ala ɗin. An fahimta? To da haka in ka ɗauki maganan da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yi, na gaya muku dama akwai hujja. An fahimta? Eh, cewa Allah zai yafe maka. Wannan fata wannan da ake ta yada ta, ita ta kawo 'yan bandit suka ƙi musu tuba a cikin jeji fa. An gane? Domin su suna ganin cewa sun zalunci mutane, sun yi kaza, sun yi kisa, sun yi kisa, yanzu ba hali su tuba. Sai sun dawo sun nemi waɗannan sun yafe musu, waɗanda suka cutar da su ɗinnan, su ce wane ku yafe mana, to kuma sun mutu. To kuma an ce sai dai sun yafe, to sun mutu. Sai su ce to yanzu laifin na kanmu, dole sai mun shiga wuta.
To kaga wannan fatawan ita take kai su suke ci gaba da bandit ɗinsu. Me ya kuna fahimta? Ba za su taɓa tuba su daga wannan fashin ba, saboda sun kashe wani. Ina fata mun fahimta. Saboda sun kashe wani, kashe wani da suka yi ɗin nan, sai suke jin cewa su yanzu ga malamai suna cewa duk wanda ya yayi irin wannan, to sai ya nemi wanda ya masa ɗin ya yafe masa. To wanda zai yafe maka ɗin kashi biyu ne ko kashi uku ne. Akwai wanda zai yadda ya yafe cikin mutane, to ba su da matsala da shi. Akwai wanda kuma rayayye ne, shi ba zai yafe ba ne, shi iya ce ba zai yafe ba, kaga ya ƙara tunzura su. Akwai kuma wanda shi ya mutu ne, shi kuma ba a maganansa, waye zai yafe masa? Babu. An kashe shi ne, an sun kama shi ne sun kashe shi, ko sun kama shi sun yi sanadiyan kisansa. To su kuma suna son su tuban har ga Allah, har zuciyarsu suna son su tuba din. To ga wancan fatawan an ce sai dai sun nemi a yafe, to kuma ba a yafe musu ba, don haka su gwanda su ci gaba da yi din. Shine wasu suke yin hukunci wa kansu cewa su ƴan wuta ne. Shine ƴan bandit zaka ji duk gabaki ɗaya da yawansu suna cewa to ai ga abin da malaman suke faɗa, ba hali mutu karɓi Allah ya yafe mana, sai su ci gaba da wannan. Akwai dama in dai har ka yadda ka daina wannan abun, ka tuba a matsayinka na ɗan ta'adda, to Allah ya yafe maka, ka je ka tuba. Mu muka gaya maka wannan, ka je ka tuba. Ina fata mun fahimta, ka je ka tuba. Hatta wannan hadisin nan da ake magana akan cewa mutum ya kashe rai 100 ba ɗaya, wasu daga cikin masu magana malamai sai suka ce to ai wannan hadisin annabi yana ba da labari ne ba a cikin wannan al'umman ba ne, a al'umman baya ne. An fahimta? A al'umman baya ne abin ya faru. Annabi yake ba da labari wanda ya kashe rai 100 ba ɗayan, har Allah ya turo mala'ikun rahama don nuna karɓan tubansa, ma mala'ikun rahama suka karɓi rayuwarsa. Suka ce to ba a wannan al'umman ba ne, a al'umman ba na al'umman manzon Allah ba ne, a wancan al'umman ne. Kuma ga ka'ida, shar'u man qablana laysa shar'an lana illa ma wafaqa shar'ana. Shari'an wanda suka gabace mu ba shari'an mu ba ne, sai wanda ya daidai da shari'an mu. Shine ya ce to ai an riga an wuce wannan, domin Qur'ani ya zo ya gwada shari'an mu ma ta yi daidai da wannan a cikin suratul Furqan. Wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara, wa'anda ba sa kiran wani koma bayan Allah, su ba sa shirka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba sa kashe ran da Allah ya haramta a kashe sai dai da hujja. Wala yaznun, kuma ba sa shirka, ba sa zina. Wa man yaf'al dhalika, wanda ya aikata wannan, yalqa athama, zai haɗu da manya-manyan fituntunu ko kuma laifuffuka. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, ran kiyama da a ninka masa azaba. Wa yakhludu fihi muhana, kuma zai dawwama a cikin wutan jahannama a wulakance. Sai Allah ya ce duk wannan narkon da aka ambata ɗin nan fa hadda mai kisan kai. Sai Allah ya ce to illa man taba, sai wanda ya tuba. Kaga ba a ce wannan sharadin ba. Wa amana, yayi imani, yayi imani. Kaga ba a kawo wancan sharadin ka samu wani ba wanda ka kashe. Wa amila amalan saliha, kuma ya aikata aiki na nagarta. Sai ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wa'annan to Allah zai musanya musu mugan aikin su ya dawo kyakkyawa. Sai ya ce wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah ya kasance kuma mai gafara ne, Allah mai tausayi ne. Kisan kai yayi, sai Allah ya kawo wannan, shikenan sharadin illa man taba, sai wanda ya tuba. Sharadi na farko. Sai ya ce bayan tuban wa amana, yayi imani. Na biyu, wa amila amalan saliha. Na uku, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. Ya saki cewa kuma man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah wa mataba. Wanda ya tuba ya aikata aiki mai kyau, to wannan ya tuba mai kyau a wajen Allah ta'ala. To in dai har ya tabbata haka, to ai ba wani mishkila. Haka malamai magabata suka faɗa akan wannan hadisi ɗin. An fahimta? Shi wannan kace na ce ɗin, in dai akwai maganan malamai da suka samu saɓani, na banza ce, magana ce ta banza, tunda akwai maganan malamai. An fahimta? Yawwa. So littattafai da yawa akwai su wanda malamai suka kaka wannan, wannan su ce wannan, wannan su ce wannan. Na gaya muku babu wani abu a cikin addinin musuluncin nan face an samu saɓani a kansa. Kaɗan ne wasu abubuwan da ba a samu saɓani a kansu ba. In ka ji wata magana an ce an yi ijma'i, ana kawo maka majority ne ga baki ɗaya. Ana iya samun ɗaya biyu cikin maganganun malamai wanda su kuma akasin haka suka ɗauka. Ina fata mun fahimta.
Kuma na faɗa, mu rage cin mutunci mu masu karantarwa, mu daina kuma tatabbu'u zallat. Sur'atu tatabbu'i zallati fi amrina la yajuz. Yawaita gaugawan neman laifinmu, wannan bai halatta ba. Muna yawaita gaugawan bin inda aka zame. To shi kanshi Malam Asadu Sunnan fa ba wai zamewan yayi ba. Ai na faɗa, wallahi tallahi, abin da ya faɗa akwai magabata a kansa. An fahimta? Su kuma haka suka fahimta. Yanda wa'ancan suke da hujjojin, haka wa'annan su ma suka kawo ɓarin hujjojin tasu. Ina fata mun fahimta. Yawa, na gaya maka, koda cikin wannan Dalilul Falihin, ka je ka karanta babu tauba, ka je ka ga yanda aka kawo wannan maganan, ka karanta shi sosai, ka kuma bi wannan hadisan, ka ga yadda malamai suka yi ta bayani. Sai dai ka nutsu ne ka yi karatu sosai, don yana da ɗan yawa karatun, kuma ka yi karatun ta nutsu, za ka ga yadda malamai suka yi magana a kai. So da haka Allah ya yafe mana. Ya ku jama'a, ku sani duk duniya kowa na da laifin da Allah ya masa, amma wallahi in ka zo ka tuba, Allah ya yafe maka. An gane ku? Ya ku 'yan bandit, kowa ya fahimta, 'yan bandit, duk laifin da kuka yi, ku tsuguna ku tuba wa Allah, Allah zai yafe muku. An fahimta? Kai zo, ka je kafin wayan nan ya ɗauke, ka ce in ji ni ta ba da fawa maka, in babu caji ka karɓo na mamanka, kai so dai ka zo da shi. Ina fata mun fahimta. To don haka mu tuba wa Allah kuma mai nemi afuwarsa, Allah ya yafe mana. Wa an Abdullahi bin Amr bin al-As, an karbo daga Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhuma, Allah ya kara mishi yadda. Ku ji wannan hadisin. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tala qaulallahi azza wa jal, ya karanta faɗin Allah madaukakin sarki, fi Ibrahim, akan Annabi Ibrahim. Kun gane ayan da ke cikin suratu Ibrahim, ya karanta ta: Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Yace, ya Ubangiji, innahunna adlalna kathiran minan nas, lalle su waɗannan sun cutar da yawancin mutane. An gane? Faman tabi'ani, ya Allah, duk wanda ya bi ni, fa innahu minni, to yana tare da ni. Ya ƙarasa ayan ko ya tsaya a naku haka? Wa man asani, wanda duk ya saba mun, fa innaka ghafurur rahim. Ko ya Allah, kai mai gafara ne, mai tausayi ne. To manzo Allah ya karanta wannan da kuma faɗin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wa qawla Isa, da kuma faɗin Isa sallallahu alaihi wasallam, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, ya Allah, idan ka azabtar da su, su bayinka ne. Wa in taghfir lahum, in ko ka gafarta musu, fa innaka antal ghafurur rahim, fa innaka antal azizul Hakim, lalle kai ne al aziz mabuwayi, al Hakim, Allah kai ne mai hikima. Suratul Ma'ida. Farafa'a yadaihi, sai Annabi ya daga hannayensa sama, wa qala, sai ya ce, Allahumma ummati ummati, ya Allah, al'ummata al'ummata. Wa baka, sai Annabi ya fashe da kuka. Fa qala Allahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki ce, ya Jibrilu, ya kai Jibrilu. Da Allah ya ga Annabi ya fashe da kuka, sai ya ce wa Jibril, idhhab ila Muhammadin, tafi wajen Annabi Muhammad, wa rabbuka a'lam, amma Ubangijinka ya fi komai sani, ma'ana Ubangijinka ya fi kowa sanin me ya faru da Annabi Muhammadu yake kuka. Amma Allah ya ce wa Jibrilu, je ka wajen Annabi, fasalhu ma yubkihi, tambaye shi me yasa shi kuka, me yasa shi yake fashewa da kuka. Fa atahu Jibrilu, sai Jibrilu ya zo wajen manzon Allah. Fa akbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bima qala, sai manzon Allah ya bashi labari da abin da ya faɗa. Wa huwa a'lamu, don haka shi Allah ya fi kowa sanin me yake faruwa. Faƙala Allah ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wa Jibril bayan ya bashi amsa, ya Jibril, ya kai Jibrilu, idhhab ila Muhammad, koma ka tafi wajen Annabi Muhammad, faqul, ka sake ce masa, Inna sanurdika fi ummatika. Lalle mu za mu yardar da kai, da mu sa ka kaji ka fita a kuncinka, fi ummatika, akan al'ummanka. In dai damuwanka al'ummanka ne za su halaka, to mu za mu yardar da kai akan al'ummanka, za ka ji daɗi. Wala nasu'uka, ba za mu taɓa munanta maka ba.